Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan bawa Allah da kuke gani sunan shi Lieutenant Elijah, yana serving a 37 Artillery Brigade Maiduguri. Chaplain ne. Idan aka ce chaplain a gidan soja, kamar a ce pastor kenan wanda yake kula da church na wannan wurin. Na fito na yi wani posting, na ce as an ex personnel na san mahimmancin zaman lafiya, saboda haka ba za mu yadda a zo a samu rashin zaman lafiya tsakanin umu Kiristoci da yan umu Musulmai ba. Wannan bawan Allah as an military officer ya shiga ƙarƙashin comment section ya yi wannan magana na batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi wannan mummunan zagi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
So wato yan uwana, abin da yasa nake bidiyo nan shine wannan mutumin, this man did not supposed to remain in Nigerian Army. Wallahi wannan bai kamata a yi zauna a gidan soja ba. Wannan bai kamata ya zauna a gidan soja ba. Not even other rank, not even soja, an officer, ka shigo ƙarƙashin comment section, Lieutenant Elijah, kai irin wannan zagi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matsalan shine idan irin wannan suna aikin soja, idan wani abu ya faru ko wani rikici ko wani abu wanda ya shafi addini aka tura wannan, wallahi tallahi zai cutar da al'ummar musulmi da musulunci. Saboda kiyayyen da za ka yi musulmi a duniya shine ka zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taba darajar Annabi, duk duniya babu da makiyin da ya fi shi. Sannan for shi as an lieutenant ya fito in public ya yi irin wannan magana a social media, baya tunanin akwai course mate ɗin shi wannan musulmai ne ba za ji daɗin abin ne ba. Baya tunanin a wannan Nigerian Army muna da senior officers musulmai ne masu kishin musulunci, wanda iso ga wannan abun ba zai ji daɗi ba, ba za su ji daɗi ba. Duk bai yi wannan tunanin ba, ya zo ya zagi Annabi Muhammad ya sa a social media, which is even against the army, Nigerian Army ethics. Ya zo irin wannan magana, wannan ya zama dole army su ɗauki mataki a kan shi. Sannan ya ce wai ina ɓatanci ko ina zagi addinin Kiristiyan. Na yi ɓatanci da ce ne mun yi program wanda addinin program ne wannan posting ɗin. Abinda ne ayan Qur'ani na karanta, ayan tana cikin Qur'ani: laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. They are disbeliever of the high degree, those who say Christ Jesus the son of Mary is their God. If you believe Jesus Christ is your God, you are a disbeliever of the high degree. It is Quran say it, not me. Ni kawai fassarawa ne. Qur'ani ne ce wanda ya da Yesu Almasihu Allah ne ya kafirta. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. They are disbelievers of the high degree, those who say Allah is one in three in a Trinity. If you believe in Trinity, Quran say you are a disbeliever. I'm not the one who say it, is my Quran say it. Ni kawai a matsayin mai da'awa ina gaya wa Kiristoci implication din na bauta wa Yesu Almasihu, kuma kan mutu kana wannan bauta. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Whosoever that worship in Allah rival, meaning you worship Jesus, you die in that state, Allah ya faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Allah has forbid paradise to such person. Wa ma'wahu nar, final destination or his abode will be hellfire. Wa ma lizalimin min ansar. And the dwellers of the hellfire will be no helper in the day of judgment. I only read and interpret. I only just say what is in Quran. Ba wai ni na faɗa ba, it's not my way. Sannan kuma magana da Bible da na faɗa akwai ƙarya a Bible, I'm not the one who said. Kuna mini adalci. I quoted Jeremiah chapter 8 verse 8. This is your book, you are a chaplain. In ƙarya ne ka fito ka ƙaryata ni man, dan me zaka zagi Annabi Muhammad? Bible said, how can you say we are wise? The law of God is with us, but the lying pen of the scribe has made it into a lie. Into a lie. Prophet Jeremiah ya ce akwai ƙarya, an rubuta ƙarya a Bible. Musa ya faɗa. Moses said, you read the book of Deuteronomy chapter 31 from verse 25 to 29. I know after my death you will utterly corrupt yourself and turn aside from the which I have commanded. The evil may follow in the last day. You provoke the Lord your God through the work of your. This is the prediction of Moses against the Jewish. Sannan na kawo Roman 3:7 inda Bulus yake cewa, if the truth of God increased through my life, how should I justify as a sinner? Ya yi ƙarya don mutane su so. Saboda haka akwai ƙaryayyaki a cikin Bible, ba ni na faɗa ba shi. That is the reason why duk lokacin da zamu kawo aya a Bible zamu yi quote shi. Bible ba kamar Qur'ani bane. Qur'ani yanzu zaka iya yin wa'azi har ka gama ka kawo ayoyi baka faɗi ma ina suke a Qur'ani ba. Wallahi Bible baka isa ba. Why? Saboda Bible yana da ayoyi guda 31,102.
Old Testament kadai yana da ayoyi guda 23,000. Old Testament kadai yana da ayoyi 23,000 da wani abu. New Testament yana da ayoyi 7,000 da wani abu. Sannan if I say that it is Paul established Christianity, not Jesus, I'm not the one who say it. Na karanta littattafai irin su littafin Pat Emen Laurentino, akwai littafin Life of Christ wanda yake bayanin nan. Saboda yace Paul, he was one that wrote 14 out of 27 book of New Testament, and there are no any indication that Paul has ever seen Christ throughout his life. Kuma ya rubuta fiye da rabin littafi. Sannan kuma za ku ga duk yawancin maganganun da suke cikin ba wanda ake kafa hujja da su, yawancin maganganun Paul, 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 Paul. Shi ya za a ce it is Paul who established Christianity after Christ had left the world, not Jesus Christ. Because the word Christianity is not even in the Bible, and Jesus Christ never uttered the word Christianity or Christians. Kuma in ka duba according to the book of Acts of the Apostles chapter 20 verse 28, Acts chapter 11 verse 20, Acts chapter 20 verse 28, and First Peter chapter 4 verse 3, that is what the word Christians mentioned in three places. By who? By Paul. So duk abin da ba kan Christianity, littafi nake cewa in ce littafi kaza ya ce kaza. Wa dan me za ka zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ko da maganganun da nayi akan wannan magana, duk abubuwan da Kiristoci suke yi baya Bible. Ka zo ka karyata ni. Not to abuse our beloved prophet. Na ce Kiristoci suna bauta Allah, duk Bible, there is no any verse in any version of the where Jesus Christ and God worship me. Babu, ka kawo in. Sannan na ce kuma Yesu bai ce a bauta ba, kuma babu inda ya ce shi Allah ne. Sannan na ce going to church on Sunday is unbiblical. Nowhere the Christians are taught to go to church on Sunday. Na ce going to Jerusalem is unbiblical. Easter, Good Friday, duk wa'in abubuwan na ce baya babu. Duk abin da kuke da sunan addini ne challenge ne ku, na ce is not in your book. Sannan kuma na kawo ayoyi guda uku. In the book of Revelation chapter 22 verse 18, in the book of Deuteronomy chapter 2 verse 4, Deuteronomy chapter 12 verse 32, and Proverbs chapter 30 verse 8, where Bible said, whosoever that remove out from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life. Kai wani abu da sunan addini kuma abun baya Bible, Allah ya tsine maka albarka. Kuma duk abun da Kiristoci suke a cikin addini baya Bible. Haka na faɗa a wannan lecture. Sannan na kawo 1 John chapter 5 verse 7. 1 John chapter 5 verse 7. There are two Christian scholars backed by 50 different cooperating denominations suka ce this word 1 John chapter 5 verse 7, where Bible said three bear record in heaven, the Father, the Son, and the Holy, they removed it from the Revised Standard Version of 1952 and Revised Standard Version of 1971. And the reason given to them, they said this word cannot be found in the most ancient manuscript. Suka ce is a later addition, is an interpolation. Ga nan ayan na za ku so duba ku duba. Is an interpolation. Saboda me? Duk abin da na faɗa kakaf, mun taɓa faɗa abin da baya cikin Bible ba. Sannan in Revised Standard Version an cire word begotten. John 3:16, "For God so loved the world that give his only begotten Son, whosoever believe in shall not perish but have everlasting life." They removed the word begotten. And the reason given to them, they say this word begotten, the dictionary meaning of word begotten, sex must take place between two flesh in order to begot or to beget. If man sleep with a woman, man will penetrate the woman and ejaculate and release in her organ, she will conceive and begot or beget a child. So they say this word begotten is an human being and animal attitude, is anthropomorphic concept. It's not supposed to ascribe to God Almighty. So there are two Christian scholars, they removed the word begotten from the Revised Standard Version. They say this word begotten, sex must take place between two flesh in order to begot or to beget. If you say Jesus Christ is begotten Son of God, they say directly, not indirectly, it's like you are saying that God Almighty have sex with Mary, she conceived and begot Jesus Christ. That is why they remove it from the Revised Standard Version. The word begotten is not in the Revised Standard Version. It's not in the Jerusalem Bible. It's not even in the New King James Version. It's not in the Good News Bible. Da yawa an cire word begotten. But 13 Christian scholars after Bible has given a concrete one that should not add or delete. So duk abubuwan da muke faɗa kai we say with proof. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. That one ma Quran tell me. And Quran further say, فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا ويل لهم مما كتبت أيديهم ويل لهم مما يكسبون. Allah say, woe unto those that wrote the book with their own hand, فيقولون, and say, من عند الله, that this book is from God Almighty, ليشتروا به ثمنا قليلا, to raffle for a miserable price. Allah, ويل لهم مما كتبت أيديهم ويل لهم مما يكسبون. Allah say, woe unto them and the hand that wrote the book for concocting the book, for fabricating the book and also attribute it to God Almighty. The book was fabricated. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب. Some party among the Jews, they twist their tongue. Allah said they change the original meaning of the scripture, which David has confirmed in the book of Deuteronomy chapter 31 verse 25 to 29.
So saboda haka ban taɓa faɗan wani abu a Bible ba tare da mun kawo hujja ba, amma wannan ya fito ya zagi na rashin mutunci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka muna kira, we are calling on Nigerian Army.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.